Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Omar, kuna sauraron mu live on Qibla FM. Wato za mu samu wani exclusive discussion, ko mu ce wani update game da wani journey wanda wani malami cikin manyan maluma, ba Najeriya kawai ba, Africa da duniya. Ana kiran shi Sheikh Nura Khalid. Information ya yi available to Qibla FM kamar ya je can ƙasar Russia. Me ya kai shi wurin nan? Me ya je yi? Mutane na maganganu da dama. Yanzu yanzu nan za mu magana da shi live, mu yi a wani guntu tattaunawa, sannan kuma ya educate mu menene wannan mission da ya kai shi Russia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu.
A Sheikh, muna maka godiya ƙwarai da ka samu wannan lokaci domin mu yi wani guntu tattaunawa da kai, domin information ya kai to Qibla FM kamar Sheikh Nura Khalid, ka doki jirgin sama ka je Russia. Wasu magana ya ba su mamaki domin Russia, in aka ji su cikin news yanzu nan, mutane na gudun a shiga irin wannan area nan domin yaƙin da ake yin tsakanin su da Ukraine. Me yake cikin wannan tafiya da ya sa ka doki wannan risk ka kai har Russia, a Sheikh Nura Khalid?
Wato abubuwa ne guda uku suka kai mu wannan tafiya. Na farko shine dan ƙara danƙon zumunci tsakanin mu da musulman Rasha, saboda sun daɗe suna tuntuɓan mu saboda ayyukan da suke gani muna yi yayi kama da nasu, suka nemi mu ƙara kusantakan juna. Abu na biyu, akwai conference da aka yi a wani gari da ake kiran shi Volgograd. Volgograd. Wannan Volgograd babban gari ne, yana ya kusa girman Moscow. Suna da tashan wutar lantarki da yake ba Rasha wutar lantarki, suna da abubuwa da yawa. So sai aka haɗa conference, aka gayyaci malamai daga ɓangarori da dama na duniya akan su zo su yi magana akan halayen manzon Allah sallallahu alaihi sallama, yanda yake haɗa kan al'umma da kuma kishin ƙasa. To sai muka je muka ƙarfafa su akan wannan, muka yi magana. Cikin maganganun da na yi akwai magana akan shi manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya koyar da haɗin kai, kuma ya koyar da kishin ƙasa, kuma ya koyar da haɗa abin nan girmama ɗan adam. Waɗannan su ne saƙonnin da muka gabatar, kuma alhamdulillahi mutane sun ji daɗi, sun fahimta sosai. To abu na uku kuma shine akwai wani mutumi da ya gina masallaci, masallacin Juma'a shi kaɗai, Islamic Center ma, ba masallacin Juma'a kaɗai ba, akwai masallaci, akwai asibiti, akwai makaranta tafizul Qur'an a nan Volgograd. A nan aka gina wannan masallaci da Islamic Center. Domin je mun buɗe wannan markas ɗin, mun yi wa bawan Allah nan addu'a, sannan kuma muka dawo. Wayannan su ne abubuwa uku da muka yi a Rasha.
Masha Allah, kuna sauraron mu on Qibla FM tare da mu Sheikh Imam Nura Khalid. A Sheikh, wannan taron da kuka je daga Russia, shin mutane malamai ƙasashe daban-daban ne ko dai ku ne specifically aka kira ku zo?
Akwai mutane malamai daga wasu ƙasashe, amma ba duka ƙasashen duniya ba. Akwai waɗanda suka zo daga Lebanon, akwai waɗanda suka zo daga Iran, akwai waɗanda suka zo, mu da muka zo daga Najeriya. An fi ba da ƙarfi ga waɗannan ƙasashe guda uku, amma ka san so ita tarayyar Rasha tana da yankoki kamar masu cin gashin kansu, irin su Chechenia, irin su Tajikistan da sauransu, duk sun zo, har ma da wa'e kabilar da ake kiranta Tatar, wanda a cikinsu aka samu Mogol, amma su ba Tatar ɗin Mogol ba. Domin tattauna da su sosai, har ma suna sha'awan mu fara kai da'awa cikinsu nan gaba.
Awesome.
Suna so mu partnership, wato mu haɗa ƙawance wanda za mu dinga aikawa da yara karatu a wajen, da kuma su kuma su dinga gayyatan mu, kuma su dinga kawo mana ziyara. Domin abin an yi shi ne a ƙarƙashin Grand Mufti na Rasha gaba ɗaya.
Brilliant. Shi sa tsakanin Russia, musulman Russia da kuma musulman da ke Nigeria, kun yi ƙoƙari ku kafa zumunci tsakanin su, sannan kuma a buɗe wani bridge wanda za su ci amfanin juna. Kamar misali, wani irin amfani kake gan kaman zai fito cikin wannan tafiyan ga wannan hidima?
Haka. To kaga akwai amfani na tattalin arziki, akwai amfani na ilimi, akwai amfani na addini, shine babba. Amfani na addini, za mu dinga zuwa muna yin da'awa a wajen koda yaushe. Amfani na tattalin arziki, akwai 'yan kasuwanmu na Najeriya waɗanda za su iya zuwa su sai abubuwa a Rasha, su kuma su kai na Najeriya su sayar a Rasha. Sannan amfani na ilimi shine za mu dinga tura yaranmu su yi karatu a wajen. Waɗanda za su karatun suna da karatun addini, in suka je can za su faɗaɗa karantarwa, za su yi da'awa bayan sun yi karatu. Kuma akwai kimiyya da yawa a ilimin kimiyya a Rasha. In muna tura yaranmu su je su yi karatun kimiyya, waɗanda sun haddace ƙur'ani suna da ilimin addini, za mu samu ƙaruwa sosai da sosai. Da haka ne ma muke so mu gayyaci shi Grand Mufti ɗin ma ya zo Najeriya, ya zo a daɗa ƙara danƙon zumunci.
Brilliant. Shi sa daga Nigeria, a Sheikh Nur Khalid, wani abu ne kuma za in su kuma sun zo, wani abu ne kuke da niyya da za ku yi su kuma su integrate cikin wannan partnership nan cikin Nigeria?
Akwai maganar ilimi na addini wanda mun yi nisa a kai fiye da su. Da haka ne ma cikin tawagar da muka tafi akwai Dr. MD Shuni, wanda yake shine shugaban ɓangaren ko tsangayar ilimin addinin Musulunci na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto. Tare da shi muka je, shi ma ya ba da gudunmawa wajen ba da shawarwarin yadda wannan partnership zai yi ƙarfi. Kuma shi ne idan mun koma za mu zauna da shi ya samar da kwamiti da zai daɗa faɗaɗa ɓangaren abin da ya shafi scholarship, yadda za a yi mu dinga tura yaranmu su yi karatu a can.
Brilliant. Duk lokacin da aka ji batun scholarship, wani abu ne da yake abin farin ciki ne, musamman kuma 'ya'yan talakawa da ba su samu irin wannan opportunity. In muka ce scholarship, za ku involve government ne ciki ne ko dai wannan duka privately ne?
E, duk abin da ya shafi hukuma da hukuma dole mu sa gwamnati a ciki.
No.
Amma abin da ya zama na kawai individual efforts ne, iya abin da za mu yi shine mu sanar da gwamnati don ta ba ta sani, kar ya zama muna yi a bayan fage sai ya zama kaman anti-government activity ne. Amma tun da yake muna so ne mu taimaki gwamnati akan abin da take kai na karantar da 'ya'yanta da kuma faɗaɗa tattalin arziki, to dole mu sanar da ita saboda mu samu abin nan haɗin kai da su.
No. Sheikh, before da mun samu lokaci musamman da za mu yi cikakken magana da kai, domin yanzu haka kana kan hanya. Last question, Sheikh, wannan shine farko zuwanka Russia ko ka taba zuwa wannan kasa?
A wannan ne zuwa na Rasha na farko, amma na taɓa zuwa irin su a Turkiya, irin su Iran da Saudi Arabia. Shi Saudi Arabia galibi aikin ibada, amma irin su Turkiya harka ce ta partnership na da'awa, haka ma kuma Iran harka ce ta haɗin kai da sauransu. Na taɓa zuwa kuma nan Afirka, a Rwanda, research na maganar conflict resolution Saboda an taɓa samun abubuwan da ya kama da abin da yake faruwa da mu. So na je na ga yadda suka yi curtailing, suka magance wannan abubuwa.
Brilliant. Sheikh, muna fata Ubangiji ya kai ka gida lafiya. In ka sauka lafiya, za mu reach out to you, mu zo mu yi detailed magana, domin na san akwai wasu ababen da ke ka shaida cikin wannan journey ga, da kuma akwai comparison da za mu yi, mu duba kuma wato yadda za a trade off irin wanga ideas ga duk wani abu ne da yake al'umma da yanzu an san abin da ya kai ka wurin, an san kuma abin da yake ka zo da shi. In Allah ya za mu reach out. Muna maka godiya ƙwarai a Sheikh Nura Khalid, muna ce maka assalamu alaikum.
Alaikum salam, Malam Fuad, na gode.
Masha Allah. Kun ji bawan Allah na Sheikh Nura Khalid kenan, ya yi magana da mu exclusive. Yana ka hanya kenan Russia, wannan kasan nan inda wasu suke tsoro su je wannan unguwan domin fadace-fadacen da ake yi. Amma wannan bawan Allah, 'yan wanshi musulmai suka kira shi wannan wurin nan, ya yi brave, ya yi bold, ya tafi wurin nan. Da ya tafi wurin kuma ya ce ba wai zai je kawai ba ne, ya kamata ya samo anya da zai zo back to Nigeria, ya buɗe wannan anyan da ya so ayan talakawa da wanda ke suna wato underserved su samu opportunity su je su yi karatu daga kasan waje. Mun dawo da shi on Qibla FM, mu zo mu yi more detailed discussion. From Qibla FM, suna na Fuadu Umar, ina ce muku assalamu alaikum.